Wannan wata inkiya ce ko kuma wani layi ne da ake jawo jaruman masana'antar Kannywood na cewa mutum ya kashe kansa da kansa a cikin masana'antar Kannywood. Idan mutane ba su manta ba, jihar Kano tana daga cikin manyan jihohi a Najeriya, kuma tana da wani sirri wanda idan mutum ɗaukaka yake da ita, ko da a wani gari yake, sai ya zo ya yi linkin da jihar Kano. Sannan za ga ɗaukaka tasa ta ƙara boosting, ma'ana ta ƙara hauhawa. Idan kuma mutum da zarar yana cikin jihar Kano yana aiwatar da harkarsa, musamman harkar social media, fina-finai ko waƙa ko directing da sauransu, ya yi wani furuci na cewa ya bar jihar Kano, to anan ne fa za ka ga ya kashe kansa da kansa. Ma'ana dai layi ya zo da za a daina jin ɗuriyarsa a cikin social media. Hakan ta faru da Adam A. Zango idan mutane ba su manta ba, lokacin da Adam A. Zango mai tace fina-finan Hausa ya kama shi, Mararraba Abdulkarim ya ɗaure shi a gidan kurkuku. Adam A. Zango yana fitowa daga wannan magarƙama ya yi furcin cewa ya bar jihar Kano da yin fina-finai. Hakan ta sa Adam A. Zango aka daina jin ɗuriyarsa a wannan lokaci. Idan ba a manta ba, Adam A. Zango bai ci gaba da ɗaukaka ba sai da ya dawo jihar Kano. Ma'ana dai sai da ya wannan layi ya fita na wancan shi mai tace fina-finan, bayan sauka da kan wannan kujerar tasa da shi da Rabilu Musa Ibro da suka yi ƙaura, haka suka dawo jihar Kano kuma suka ci gaba da harkar su. Ma'ana dai harkar ta dawo ta ci gaba da yi da su bayan sun dawo jihar Kano. Ta faru da wasu jarumai guda biyu a cikin masana'antar Kannywood wanda da suna fina-finai, kuma daga baya ɗaya mawaƙi ne, ma'ana Mr. Popo 2 da aka gan shi da shi da Safara'u, su ma suna cikin haka suka yi hirji ko kuma suka yi hijira suka koma garin Nijar. Abin da ya faru da waɗannan mutane guda biyu, shi aka kama shi aka garkame shi a magarkama, aka daina jin ɗuriyarsa. Ita kuma Safara'un ta dawo jihar Kano. Duk da hakan dai bai sa an ci gaba da ganin ta a cikin wancan layi na sharafi da ɗaukaka ba. Ita ma daga nan tauraruwarta ta mutu ƙurmus. Hakan ta faru da Murja Kunya idan mutane ba su manta ba, tana cikin abubuwanta a jihar Kano. An taka mata birki, an kama ta, an kai mata hari da sauran irin abubuwan da jami'an tsaro suka dinga cewa sai ta dina. Ma'ana a ɓangaren sanso ta ce fina-finan Hausa suna ganin baya dacewa. Ita Murja Kunyan dai ta yi ƙaura, ita ma ta tafi jihar Lagos, ta ci gaba da rakashewarta, ta ci gaba da yin hotuna tana torawa a cikin social media. Masu kallo suna kallo, amma dai ba a ci gaba da jin ɗuriyar Murja Kunyan ba. Hakan dai ita ma tauraruwarta ta mutu a wannan lokaci. A yanzu haka ana ganin Mai Wushirya shi ma haka yi a cikin jihar Kano, ya tattara ya nasa ya nasa da shi da yar guda sun bar jihar Kano suna can garin Lagos. Ana ganin abin da ya faru da Adam A. Zango ya faru da Safara'u shine zai ƙara faruwa, kuma ya faru da Murja Kunya ma shine zai ƙara faruwa da shi kansa Mai Wushirya da yar guda, wanda kamar sunnar hakan ce take kasancewa ga mutanen da suka aikata irin waɗannan abu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da za mu dinga kawo muku.